بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان.
12. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'da. Ran ina kenan?
قال شيخ الإسلام ابن تيمية.
Qala shaykhul islam.
ابن تيمية، نعم.
To kuma ko sai an fara ɗauki daidai a karatun ne, an bi shi kalma da kalma zai wahala. Yace qala shaykhul islam Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya rahimahullah yake cewa wa yukrahu saltu, makaruhi ne a ringa tatso fitsari, wan natru, ko a ringa karkada gaban fitsari, wa lam yasih al hadithu fil amri, ba wani hadisi da ya inganta a cikin al'amarin. Wal mashiyu, haka a tashi a tattaka a tafi saboda fitsari ya zubo. Wattanahnuhu uqayb al bawl bid'a, da kuma gauran numfashi da ake yi bayan dab da an gama fitsari shi ma bid'a ne. Wa yujzi al-istijmaru bil hijara, yin tsarki da dutse shi ma kadai ya isa, walau bi wahidatin fi safhataini wal hashafa, ko da ko dutsen guda ɗaya ne, inda za a amfani da bangarori guda uku tare da shi. An gane? Za ka yi amfani da dutse ɗaya a matsayin dutse uku, wato kai amfani da ɓangarorinsa guda uku, shine fi safhataini wal hashafa. Oh na'am, bi dhati al hajar, dutsen guda ɗaya. Wa ghairi dhalika li umumi al adillati bi jawaz al istijmar, da makamantan wannan saboda gamewar dalilai da suke nuna inganci da halaccin yin tsarkin dutse. Qala ibn al-Qayyim, ibn al-Qayyim yake cewa wa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u shay'an mimma yasna'u al-mubtaluna bil waswasi. Manzo alaihi salatu wasallam bai kasance na aikata wani abu daga cikin abubuwan da wanda aka jarrabe su da ciwon waswasi suke ba. Jiya mun yi dan yi kwatance akan masu ciwon waswasi ko? Min salti, na ta tatsowa, wa natar zakari, da kuma jijjigawa da karkadawa, wa nahnaha, da numfashi, gauran numfashi, wal qafzi, da tsalle, wa maskul habali, da riƙe igiya, wa tulu'u darajati, da kuma hawa kan steps, matakala, wa hashwul qutni fi naqsil ihlili, da kuma tusa auduga a ƙofar mafitsara, wa sabbil ma'i fihi, da zuba ruwa a gurin, wa tafaqquduhu al-fainata ba'da al-faina, da bibiyarsa ai fatara ba'da fatara ba'da ukhra, lokaci zuwa lokaci, wa nahwu dhalika min bid'i ahli al-waswas, da makamantan wannan daga cikin bid'o'in da masu waswasi suke yi. Je ina gana mana a dunkule cewa matashi wanda yake lafiya laugarau, in ya shiga ya fitsari kawai, fitsari yana gama zuba ya wanke ko kuma ya tsarkinsa sai ya tashi. Idan mutum yana da ciwon waswasi, jiya shi ma na yi bayani a wannan ajin ko, in kana da ciwon waswasi to shi daman idan abin da ake nufi da mai ciwon ba waswasi ba, afwan, mai salisul bawl ko salisul ga'id ko salisul rih ko makamantansu, wanda yake shi fitsarin ko bayan garin ko tusar ko jinin baya tsaya musu. Ka kai wanda fitsari yake tsayawa, dama shine daga cikin sharɗin tsarki sun ce inqita'u ma yujibu, abin da yake wajabta zaka yi tsarkin sai ya yanke. Ba zai yi kana cikin bawali kuma kana tsarki ba, ba zai yi ba, sai bawalin ya gama zuba tsaf ko sannan zaka yi tsarki. Eh, in ya gama zuba tsaf sannan zaka yi tsarki. To idan kuma bawalin baya tsayawa ko bayan garin baya tsayawa ko rih din ko al-istihada jini, to shi kuma ya zaka yi? To shi suka ce zaka yi alwalarka ne ko da yana zuba din, ka zo ka yi sallarka, ka yi nafilarka, duk lafiya lau. In kai alwala za ka yi sallar lokacin kai nafilfilinta, to daga nan kuma ka tashi yin wata sai ka kuma sake alwala, saboda kana da larura. La yukallifu lahu nafsan illa wus'aha. To ya ake gane mai salis? Shine wanda ba zai iya samun cikakken lokacin da zai alwala har yayi sallah ba tare da ɗaya daga cikin abubuwan da muka lissafa ya zubo ba. An gane? Ba zai a ce ya alwala kuma har ya je ya sallah ba tare da fitsari ya ɗigo masa ba, ko ya zo wasu za ce wani yana da salisul bauli, ko ba tare da yayi rih ba sai ce yana da salisul rih, saboda ai ba zai dole da zai alwala ne sannan ya samu lokacin yin sallah ko? To in ba shi da wannan lokacin ba zai iya yiwa yayi wa'annan ba ya zo ya sallah. To ga Allah bai dora masa wannan ba, ya fita daga ikon sa da kudurarsa. An gane? To sai kuma na uku shine wanda zai zo shi ya riga yayi bawalinsa kuma sai ya ji kamar wani abu ya ɗigo. Ana samu ko? To shine muka ce to irin wannan shi tunda ya ɗauki hanya ta waswasi to sai a toshe. Shine Hanbal dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa zan je ne fitsari sai ne istibra, wato ne tsarki na tsafsa, ya ce sai na ji a raina kamar wani abu ya zubo. Yace to sai ka ɗebi ruwa cikin tafi sai ka zuba a gurin.
Saboda mai ka kauda shakka cewa danshin fitsari ne kawai sai ka ce da mun ka zuba ruwa, ruwa ne kawai, duk abin da ka ci kawai ruwa ne. An katse. Kamar yadda wani yake tambayar manzo Allah cewa mutum zai zo yana sallah ji kamar wani abu a cikin sa, manzo Allah ce fala yansarif ko hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Mutum kai ya fita sai ya ji tusa ce bur, sautin ta ya fita sosai, shine hatta yasma'a sautan. Ya tabbatar babu tawili ba kwana, wannan tusa ce, tusa ce. Aw yajida rihan, ko kuma hancin sa ya faɗa masa gashi nan yana jin warinta sosai. Eh, babu kwana, tusa ce. Amma kawai daga kaji wani ne in ka ci aka fita daga sallah to sai ka ringa bata ibada ka, sai kuma ka zama mai wasuwasi ba tare da ka sani ba. To an gane hukunci a dunkule ko? Albawl fil mustahammi. To yanzu fa da fara tsallakin daidai fa dole. Albawl fil mustahammi, yin bawali a gurin wanka, amma shi na mala sai fassara ce a ruwan wanka. To wurin mu fi mun zo kan hadisin sai mu koma kan asalin ma'anar. Yace to shi kuma an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai bawali a gurin da za ka yi wanka. Wani zai ce to ya za a yi haka? In sai nake bawali a wani gurin, fitsari a wani gurin. A'a, yanayin da aka hana ne ba irin yanayin kai kake bawalin naka ba. Yanayin da aka hana shine gurin da yake da turbaya, inda in ka zuba ruwa zai jike sai zama tabo. Kagan kai fitsari zai zauna a gurin, ya zama ga tabo ga ka ga fitsari, sai ka yi damal damal a cikin najasa kenan. An gane? To irin wannan yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ko kuma kana cikin swimming pool, ko kuma kana cikin bath tube, bahon nan na wanka, kana ciki da ruwan da kake wankan kuma sai kai fitsari a ciki, kaga ka zama kana cikin me? Ruwan fitsari. To shi ma an hana. Ko kuma kina wa ɗanki wanka a cikin baho sai ya tsula fitsari a ciki, kin ga yanzu ruwan da kike ɗebe kyau kwara masa aka kin kwaro ruwan me? Ruwan fitsari. To shi ma duk wannan a'a. Amma inda fitsarin zai zirare i wuce kuma ruwan wanka ya bi shi ya ƙara kora shi, to wannan babu hana. An gane? To shine magana da take nan. Bari mu karanta hadisi. La yabulanna ahadukum fi mustahammihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kad ɗayan ku ya fitsari kai ya sake, shine la yabulanna bi nuni tawkid, kai ya sake ya fitsari fi mustahammihi a inda yake wanka, thumma yatawaddau fi, sannan ya alwala a gurin. Fa inna amatal wiswasi minhu, saboda mafi yawancin waswasi daga nan yake. Wiswas sun ce shine asalin masdarin kalma, amma alwaswas suna ne. Shi yasa min sharril waswas zaga mafi yawancin malamai sun ce ash-shaytan kenan saboda suna ne. An gane? To maganar Khattabi duk yana fito da wannan maganar ne. Fa an Jabirin, daga Jabir, layin farko a sabon shafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an yubala fil ma'ir rakid, ya hana aiwan ai fitsari a ruwan da baya tafiya. Wannan ma muhimmi ne, yana janyo abubuwa da yawa. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ke cewa idza kana al-ma'u kathiran, ruwan yana da yawa, rakidan ko baya tafiya. Fa qala ashabuna, ce Shafi'awa sun ce yukrahu wala yahrumu, makaruhi ne ba haramun ba in ji Shafi'awa. Amma Imam Nawawi shi ba Shafi'i ne, sai ce walau qila, amma da za a ce ya harumu haramu ne, lam yakun ba'idan, to da bai zama nesa da gaskiya ba. Kaga so yake yi gyara, amma sai cikin darajtawa da mutuntawa da yare irin na malamai ko. Yace fa inna nahya yaqtadi tahrim, saboda hani yana nufin yana zartar da hukuncin haramci. Ala al-mukhtar inda al-muhaqqiqin, a bisa magana mafi kyau, mafi zabi wacce aka zaba a gurin malaman da suke tantance da kwalkwale al'amura. Wal akthar min ahli al-usul, kuma mafi yawancin malaman usul fiqh. Wa amma ar-rakidul qalil, amma ruwan da yake baya gudana kuma dan kadan, aswabul mukhtaru annahu yahrimu al-bawl fihi, abin da yake daidai kuma zababbe shine haramun ne ai boli a ciki. Dan haka musamman ƙauyuka abin zai fi haramcin zai ƙara kauri, inda za ga cewa wasu guraren suna da wani ɗan ƙorama a bakin garin, na ake sha, na ake sha, na ake wanki, na ake wanka, na ake ɗiban na abinci da sauransu. To ka shiga kai bawali a wannan gurin, kaga ka dagula musu lissafi. Shi yasa cututtuka da yawa suke barkewa da yawa. To duk haramun ne, bayan haramun ne a addinance, a lafiyance, a hankalce, a zamantakewance, duk dai za a kawo. To sai tafdhil istinja'i bil ma'i 'ala al hijarati wa taqdimihi, fifita yin tsarki da ruwa akan yin tsarki da dutse, kuma da kaddamar da gabatar da tsarki da ruwa akan tsarki da dutse. Shi ma malam ya ce kuskure ne, in ji malam. To malam ya kawo hadisai a ciki, za mu duba mu gani shin hadisan da ya kawo suna goyon baya maganarsa ko ba sa goyon baya. Hadisi na farko daga Salman al-Farisi yake cewa an tambayi Salman al-Farisi, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku har wato ya koya muku komai da komai, har shiga ban daki ma ya koya muku? Sai Salman ya ce ajal, eh, na faɗa cewa da ajal da jalal da jair da na'am da i da inna a wani gurin da bala a wani gurin, duk wannan kalmomi ne suke nufin eh, kalmomi ne da ake jawabi da su.
Yace shin allamakum nabiyukum kullu shay'in hatta al-khira'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon ku ya koya muku komai har zuwa biyan buƙata ya koya muku? Sai ya ce ajal eh. To daga ciki sai ka ce masa nahana an nasaqbil qiblata bi ghaidin aw bawli, yana mun fuskanci alqibla yayin bayan gari ko bawli, aw yastanjiya ahadun bi aqalli min thalathati ahjar, ko kuma ɗaya yayi tsarki da ƙasa da dutse guda uku. Yanzu a cikin wannan kalma akwai inda ka ji an ce ruwa ya fi tsarkin ruwa ya fi tsarkin dutse ko tsarkin dutse ya fi ruwa? Babu ko? To mu je na gaba. Kana na'am, hadisin Anas bin Malik, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti al-khala'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je biyan buƙata, fa atba'uhu ana wa ghulamun min al-ansar bi idawa, sai ni da wani yaro cikin mutanen Madina mu bi shi da wata buta min ma'in ta ruwa, fa yasan je biya sai ya tsarki da ita. To nan ma kaji inda aka yi magana ruwa ya fi dutse ko dutse ya fi ruwa? Yace fala afdaliyata li ahadihima ala al-akhar. Sai malamai mai da cewa wai babu fifiko tsakanin kai tsarki da ruwa ko da dutse a cikin wannan. To mun je babu wannan, babu kan a cikin magana ba inda aka nuna yin tsarkin dutse ya fi na ruwa ko na ruwa ya fi na dutse. Yace qala Ibn Taymiyya, ya kama mana hadisai guda biyu duk ba sa nuna maganar sa ko? To kuma zai kama mana maganganun malamai. Yace qala Ibn Taymiyya wala yukrahu al-iqtisaru ala al-hajari ala sahih. Ibn Taymiyya ya ce ba makaruhi ba ne, ba abin ki ba ne mutum ya tsarki da dutse kawai a bisa magana mafi inganci. Wannan tana nuna cewa yin tsarki da dutse ya fi da ruwa ko da ruwa ya fi da dutse? Za ma ta iya nuna cewa yin tsarki da ruwa ya fi da dutse ko? Saboda me? Kamar yana raddi ne ga wanda suke cewa idan da akwai ruwa yin tsarki da dutse makaruhi ne. Sai ya ce a'a, yin tsarki da dutse kawai ba makaruhi ba ne a bisa magana mafi inganci. Kaga bai magana cewa ruwan ya fi dutse ba ko dutsen ya fi ruwa, amma dai ya kore wanda aka yi na ƙasa, an kore dutsen gaba ɗaya sai ya shigo da shi. Eh, an gane? To sai magana Shuqairi, ya ce fi sunan wa man qala inna listijmara, Shuqairi yake cewa wanda ya ce yin tsarki da dutse la yajuzu, bai halatta ba, illa inda faqdil ma, sai a rasa ruwa, ya ce yustatab, za a nemi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba shikenan, wasalamu kitabihi, magana ta wuce. Wa illa, in yaki tuba kuma, uzzira, sai a yi masa uquba, a hora shi. Walam yathbut anhu sallallahu alaihi wasallam at-tafdil. Yace wai fifita ruwa akan dutse bai inganta ba daga manzon Allah. Me za ku ce ku? Da tsarkin dutse da tsarkin ruwa daidai suke ko ɗaya ya fi ɗaya, ko kuma sai babu dutse, sai babu ruwan za a yi da dutse? Sai babu ruwa za a yi da dutse? Idan ka ce sai babu ruwa za a yi da dutse, a farkon magana cewa wa huwa i'tiqadu kathirun min al-awam, ice wai shine i'tiqadin da yawa daga cikin gama garin mutane. Me gama garin mutane a ganin sa shine mai masu cewa masu gabatar da ruwa akan dutse, tafdilul listinja'i bil ma'i ala hijarati ko ce ta shine i'tiqadin da yawa daga cikin awamun nas, gama garin mutane. An ce gama garin mutane a harshe na malamai ana nufin wanda ba malami ba, ba ɗalibi ba, wato harkar karatu ma ba harkar sa bace. Kai ko mala ai kai limami ne ma ko. Sai yake cewa me anna list bal inna ba'dhum ya'taqidu anna listijmara bil ahjari ma'a wujud al ma'i batil. Yace wasu daga cikin awamin da suna zaton cewa suna i'tiqadin yin tsarkin dutse tare da ruwa bai yi ba. Aha, me kake cewa ne? Ko ba ka fara magana ba? Ko ka janye?
Ya ce bai yi.
Yawwa, ya zo gurin da ya kiyasu. Da yawa abin da ake cakudawa kenan. Taimama da alwala. Taimama tana tsaya matsayin alwala, amma ba ta tsaya matsayin kawar da najasa. An gane?
Kwarai. Kwarai. Ba ta tsayawa matsayin tsarki.
A ba na son ce tsarki ne, saboda kalmar tsarki inda ba ma Hausa muke ba, da Hausa shine abin da ake yi da tsarki da Hausa shine in kai bawali ko bayan gari ka wanke gurin.
Tana ɗaukar, tana ɗaukar. Kwarai.
Amma tsahara a gurin addinin musulunci shine duk abin da kake buƙata kafin kai sallah.
Kwarai.
An gane? Duk wani abu da kake buƙata kafin kai sallah. To don haka yanzu wannan kuskure ne kai kiyasin tsarki wannan na kawar da najasa bayan kai bawali ko bayan gari da kuma taimama. Saboda Allah cewa idan kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin Aw ja'a ahadun minkum min ghaid aw lamastum nisaa falam tajidu, sai ce fatayammamu.
Kwarai.
Aga ita kaida taimama falam tajidu fatayammamu sa'idan. Shi yasa ma kaida ta usulul fiqh take cewa idza wujida al-ma'u, na ga babu gurban da gurin rubutu ne, ya kamata kuma samu gurin rubutu abin rubutu. Idza wujida al-ma'u, in ji ka'ida usuliyya, idan aka samu ruwa batalat tayammum, to yin taimama ya ɓaci. Kai taimama ka kenan zaka ce Allahu akbar ko kuma ka ce Allahu akbar din, kawai sai babban ka ya ce sha, shikenan yanzu kai fa baka da alwala. Eh, kuma babu alwala ba sallah. To kawai arma ba sallah kake ba, ka je kai alwala kawai. In dai har abin da yasa kai taimama shine rashin ruwa. An gane? Idan kuma wani uzurin ne yasa, tun uzurin shi ma ya kauce, taimama ka ta balle. An gane? Amma mun wuce gurin, sai an zo kan wata gabar kuma. To wannan gabar tamu kuma da muke ciki shine kawar da najasa yayin da kai bawali ko bayan gari, wanke gurin, tsaftace gurin. Ya halatta kai da dutse, kuma ya halatta kai da ruwa. Ya halatta kai da dutse koda da akwai ruwa, kuma ya halatta kai da ruwa koda da akwai dutse. Faɗin cewa ba za ka yi da dutse ba in dai akwai ruwa shine abin da Shuƙairi yake cewa to za a ce ka tuba fa aran ma. In ka tuba fa. Saboda akwai hadisi akai ko? Ko ba ka Shuƙairi ya faɗa ba? Yace yustatab, za a nemi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba wasu an wuce gurin, an huta. Wa illa uzzira, in ba haka ba kuma to sai a sa shugaban musulunci ya masa kashedi da horo, a hora shi. Eh, in zaman sai na Umar ne sai a zana mutum.
Da sanda.
Saboda me? Akwai hadisai da suka zo suka nuna haka. Da ruwan an yi wannan. To amma mu inda muke da ja akan maganan malam shine me? Da ya ce wai fifita yin tsarki da ruwa akan yin tsarki da dutse magana ce ta awamun nas. Gama garin mutane wanda ba ma malamai ba, ba ma ɗalibai ba, kawai gama garin mutane masu sai da wani kayan miya wanda bai damu da harkar karatu ba. Shi wataƙila ko a rediyo ya ji ana faɗa ma sai ya wuce gurin. Imai da tashar wani gurin, saboda shi bai damu da harkar karatu ba. To gaskiya wannan babban magana ce, saboda akwai aya, akwai asar da yawa. Ka gani? Ina ayar take Allah ya ce yake yaba wa mutanen Quba? Ba mu da lokaci na wasu ajujan na kawo farkon kissa tun daga farko. La taqum fihi abada la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna ay wallahu yuhibbul mutahhirin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi da kansa yake cewa mutanen Quba, Allah ya yaba muku akan tsarki. Wai me kuke yi Allah ya yaba muku ne? Sai suka ce ai mu mun kasance tun talatale da ruwa muke tsarki, kuma har yanzu da ruwa muke tsarkin mu. To sai manzo Allah ya ce eh, wannan fa haka ne. Wato kaga Allah ya ce musu yuhibbuna an yatatahharu, suna so su yi tsarki saboda suna tsarki da ruwa. Kuma ya ce Allah yana son masu tsarki. Shi yasa da malam Ibnu Jarir at-Tabari, imamul mufassirin, sai ya ce inna Allah wallahu yuhibbul mutatahhirin bil ma'i. Ai abin da ayat take nufi, Allah yana son masu yin tsarki da ruwa. Kuma ka ce babu, ka ce wai duk wanda ya ce tsarki da ruwa ya fi tsarkin dutse falala ya shiga cikin awamun nasi, babu dalili akai, kuskure ne ma? Ko ba haka ya ce kuskure ba ne? To ya kuskure ne ko ba kuskure ya ce ba? Ko shari'a kai masa ne? Ya kuke faɗa ƙasa ƙasa?
Cewa ya ma ba kuskure ne, zance ne ba.
A wancan da ya ce batil kuma daban, ka a faɗa masa abin da bai faɗa ba a ran. Cewa abin da ya ce wa batil shine wasu suna cewa, wasu suna yi tigarin cewa inda ruwa ma ba za a yi da dutse ba.
Wancan ba.
Eh, ka gane? To dan kaka ji abin bambara kai, bari ka ji daga cikin waɗanda suke sun wuce ka ce musu awamun nas. Na farko dai akwai hadisi na Aisha radiyallahu anha da yake cikin Sunan Tirmidhi da Musannad na Abi Shayba da wasu. Take cewa ta umarci, take cewa mata, ta tara mata mu'mine mata, tace murna azwajakunna, ku umarci mazajenku an yastatibu bil ma'i, su ringa tsarki da ruwa. Ita ce fa inni astahayihim, tace ni ina jin kunyar su. Za ta iya tara ce ta tattara mata maza ko a matsayin ta na uwar mu'mine kuma malama, ta yi musu bayani. To amma ta ce da nauyi, tana jin nauyin su, naka sai ta bi ta ɓangaren matan su. Eh, mata su rawaito kuma su je su koya wa mazajen su, ba abin kunya ba ne. Ta ce ku faɗa mazajen ku su ringa faɗa, su ringa yin tsarki da ruwa, saboda ina jin kunyar su, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaf'aluhu, shi ma na tsarki da ruwa. Kaga zaka iya cewa a cikin gidan manzon Allah da ruwa yake tsarki kenan. Shi sa ma'ana Aisha take cewa a je a faɗa maza su ringa yin tsarki da me? Da ruwa. To wannan hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. To shi Imam Tirmidhi din sai yake comment akan wannan hadisin, sai ya ce wa alaihi al'amalu, wannan hadisin yin tsarki da ruwa shine aiki yake kansa Inda ahli ilmi, a gurin malamai abota ilimi, yakhtaruna, suna zabar, suna fifita alistinja'a bil ma'i, yin tsarki da ruwa. Wa in kana listinja'u bil hijarati yujzi'u, duk da cewa yin tsarki da dutse shi ma fa yayi. An gane? Yin tsarki da dutse ko da akwai ruwa yayi. Yace indahum, a gurin malamai, fa innahu mustahabbu alistinja'a bil ma'i, sun fifita yin tsarki da ruwa. Wa ra'awhu afdala, kuma suna ganin yafi falala. Ko kuma ka zo ka ce mana tafdiluhu khata, kaga za a ce kai khata ko kai kuskure. To banda Imam Tirmidhi, banda na Aisha fa, wasu malaman za a iya faɗa mana. Yace wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri wa Ibn al-Mubarak, asan kuma wannan manyan malamai ne a cikin addinin musulunci, wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, ya lissafo duk wa'annan malaman. An gane? Allah ya ce an gama magana. An fara dai, ba mu da lokaci, amma dogon bayani ne. Akwai magana ta aini da ita ma muhimmiya ce. To a dunkule dai mu wuce matsala kawai, matsala ce mai faɗin gaske. Wasu malaman kamar da aini ya kawo, ya ce mafi yawancin malamai, ya ce mazhabu jumhuris salafi wal khalafi wallazi ajma'a alayhi ahlul fatwa min ahli al amsari. Duk wayannan ya faɗa, yake cewa shine sun ce tsarki kana da mataki uku. Wanda ya fi shine ka fara sa dutse ko tishu ko toilet paper ka goge, sannan ka mayar da ruwa ka wanke. In ji malam aini ya ce wannan shi ya fi. Mai biye masa sai tsarki da ruwa, mai biye masa sai tsarkin dutse. To amma hadisin da ya zo akan tsarki da haɗa guda biyun yana da rauni. An gane? To shi yasa kaga ko Imam Al-Albani sai ce ina fatan kai ya kasance cikin zaƙewar da aka hana. Ba an ce tatso wannan da tsallan nan da dara da waye duk zaƙewa ba ne? Yace ina fatan kai ya zama cikin hakan. Amma sai dai abin da yake na hakikanin gaskiya, wannan dalilin kamar daga ja'ani ya lissafa manya-manyan malamai akai da kuma asar da yawa, da haka yana daga cikin abubuwan da yake abin dubawa sosai. Kuma ai ya fi ka ɗauki hannunka kawai ka tsoma akan kazanta ko ka fara gogewa din yafi. Allahu a'lam da amma hadawar yana da saɓani akai, sai na faɗa muku ne abin da na fi gani, kamar yadda malam Aini ya fi gani, abin da malam Aini ya lissafa da sauran jumhurul ulama min as-salafi wal khalaf, daga magabata da na baya ma suna kan wancan. To na ga mun wuce wannan matsala ko? Alisin ja'u bil yamin, yin tsarki da ruwa, yin tsarki da hannun dama, wannan kan kuskure ne kai tsaye. Yin tsarki da hannun dama kuskure ne. Yace daga Salmanul Farisi, ya ce na har sallallahu alaihi wasallam an da manzo Allah yana yin haka tanzihan la an mubasharati al-aqdar, saboda ba su hannun dama mutum ya ringa taba kazanta kai tsaye. Fa an Abdurrahman bin Zaid qala, daga Abdurrahman dan Zaid yake cewa qila li Salman, an ce Salman, qad allamakum nabiyukum kull shay'in hatta al-qira'a, manzon ku ya koya muku komai har biyan buƙata. Ayi mala ya ce mana ai kaifa yutabarrazu, yanda ake biyan buƙata, ake bayan gari. Fa qala, sai ce Salman yake cewa ajal e nahana an nastaqbil al-qiblata bi ghaidin aw bi bawlin aw nastanji bil yamin, ya hana mun fuskanci alƙibla da bayan gari ko bawli ko kuma mai tsarki da hannun dama. To shi ma Imam Nawawi gashi nake cewa wannan yana cikin ladabi na yin tsarki. Malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa an hana yin tsarki da hannun dama. Sai kuma mafi yawancin malamai suka tafi akan cewa wannan hanin, jiya mun yi bayani, in an ce an yi hani ɗayan biyu ko dai na hayu tanzihin ko karaha, ko kuma na hayu tahrim, ko tahrim ko karaha ko. To an ce na hayu tanzih shine dai na karaha din, wato dan tsantsiyan dan ƙara tsafta. To shine malam Nawawi ke so tattauna wannan ma'ana kamar yadda ya tattauna mana a karatun mu na jiya. Yace to mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa hani ne na ladabi da ƙarin tsafta, ba wai hani ne na haramci ba. Yace amma wasu daga cikin mutanen zahiriya sun tafi akan cewa haramun ne, hani ne da in kai shi zaka samu zunubi. Yace kuma haka Shafi'awa ma sun ishara zuwa ga wannan. Yace amma wala ta'wila ala isharatihim, ba za a dogara da maganar su ba. To sai dai sai mu ɗauko maganar sa ta jiya shi ma, ko wacce muka yi ta dazu dazun nan ne ma, ai dazu dazun nan ne. Sai ke cewa inna nahaya yaqtadi tahrim a babun baya.
Kwarai da gaske.
Yayin da ake cewa yin bawali a ruwa mai da baya tafiya mai yawa, sai ce Shafi'awa sun ce makaruhi ne ko? Yace walau qila ya harumu lam yakun ba'idan. Me hujjar da ya kawo? Yace saboda hani yana nufin tahrim ala al-mukhtar inda al-muhaqqiqin ko? To can ma wannan waccan magana ta za a kawo ta nan, kaga haram na haramci ne yafi, saboda me? Ga sha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kai tsaye a cikin hadisin Salman. Na biyu kuma mafi yawancin typhoid da cututtuka da yawa duk nan suke zuwa, ko ba haka ba?
To da haka sai a hannu. Na 10, alistinja'u bil azmi wa raji'i wal awraq al maktubati, yin tsarki da kashi da kashin dabbobi da kuma takaddun da suke da rubutu a jiki, duk shi ma wannan kuskure ne. Ga yacin a cikin hadisin Salman yake cewa an nastanjiya bi raji'in aw azmin, kuma manzon Allah ya hana mu tsarki da kashi ko kashin dabbobi. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa fihi an-nahyu 'an al-istinja'i bin najasa. A cikin wancan hadisin da manzon Allah ya hana ayi tsarki da kashin dabbobi ko da kashi, akwai hanin cewa kan mutum ya tsarki da najasa. Yace wa nabaha alayhi salatu wassalam bin raji', sai manzo Allah ya ba da misalin kashin dabbobi a cikin nau'o'in najasa. Yace ala jinsin najasa, a bisa jinsin najasa. Fa inna raji'a huwa ar-rawth, saboda raji'u shine rawth, shine da kashin dabbobi gaba ɗaya biyun. An ce raji'u ana nufin kashin dabbobi, rawth ma haka. Wa amma al'azmu, amma kashi fa likaunihi ta'aman lil jinni, saboda kasancewar sa abincin aljanu ne. Yace fa nabbaha ala jami'il mat'umat, sai manzo Allah ya fadakar akan dukkan abin da ake ci. Shi ma kashin dabbobin ai abincin dabbobin aljanu ne ko, kamar yadda zo a hadisi. Shi kuma kashi abincin dabbobin, abincin aljanu ne ko. To haka sai manzo Allah ya hana ayi tsarki, ga manzo Allah ya hana ayi tsarki kenan da abincin dabba ma, balantana abincin dan adam. Ina gano haka? Manzo Allah ya ba da misalin kashin dabbobi a bisa abincin aljanu, to balantana ko abincin dabbobin mutane. Ya ba da misalin kashi abincin aljanu ne, to balantana kuma abincin shi mutum ɗin karan kansa. An gane? Eh, da aka hana ayi tsarki da kashin dabbobi saboda abincin dabbobin aljanu ne, ballantana kuma ya tsarki da abincin dabbobin mutane, ya ga bai halatta ba kenan. An hana tsarki da kashi saboda abincin aljanu ne, to ballantana kuma ka ɗauki abincin mutane ka tsarki da shi. An gane? To shi na abin da Malam Nawawi yake ce mana. To kaga bai halatta a tsarki da duk wani abu na abinci ba. Ka ce za ka ɗauki wani ɗan itatuwa ka raba shi biyu ka tsarki da gefe, a'a. Ka tsarki da gurasa, a'a. Eh mana, ka tsarki da zoɓo duk shi ma ko baya ciki.
Ya shi?
Duk ya shiga ciki. A cikin wacce matsalar da muka wuce da ba mu da lokacin kawo ta, za ka yi mamaki wasu malaman sun ce haka yanzu muke ishara dan ba mu samu damar tattauna matsalar ba ne sosai saboda ta ja lokaci a wasu ajujuwan. Amma wasu malaman suna cewa ba za ka yi tsarki da ruwa ba ma. Ka san me yasa? Suka ce shi ma ana sha'i. Amma wannan kuskure ne.
Kwarai da gaske.
A kuma wasu malaman da suka hana tsarki da ruwa din shi ma. Su kuma me yasa suka ce? Saboda ai da ana tsarki a Madina akwai ruwa, kuma ana tsarkin dutse, ana tsarki ruwa, ruwa ba shi da yawa a Madina, sai daga baya ruwa ya yawa a Madina. To sai mutane suka ta tsarki da ruwa, sai sunna tsarki da dutse take neman ta mutu. To dan kar ta mutu sai ake tuno da mutane. Da aka so wannan sabon sai suke cewa kai tsarki da dutse, kai tsarki dan saboda waccan suna arayata ko kamar yadda suna ta zo mutu, ai ana yin wasu abubuwa domin a me arayata. To duk da yana daga ciki. Wasu kuma su ce kamar Ibnu Habib na Malikiya ya faɗi abin da malam ya ce wai awamun nasu ne suke faɗa, ya ce shi inda ruwa ba za a tsarki da dutse ba. To duk dai ba wannan muke magana ba. Ana magana dukkan wani abinci ko na dabbobi ko na mutane ba za a yi tsarki da shi ba saboda alfarmar da Allah ya masa. Shi ne Malam Nawawi yake cewa wa taltahiqu bihi almuhtaramat, ya ce kuma zai shiga cikin wannan hanin duk wani abu mai alfarma. Fadal fadal, duk wani abu mai alfarma ya shiga ciki. Yace mai ka ajza'il haywani, kamar ɓangarorin dabba, gaɓoɓin dabba, ka ce wai za ka yi tsarki misali da cinyar kaza, alal misali ba, duk wannan bai inganta ba. Wa auraq kutubul ilmi, ko takaddun littattafan ilimi, ka samu takadda ta wani littafi na ilimi ka ce za ka yi tsarki da shi. Daman tsarki da fefofi wanda suke ɗauke da sunan Allah ya yi bayanin sa a farko inda muka tsallake. Daga wannan ba wani musulmi da zai ce maka ba haramun ba ne ko? To haka ba da ganin takarda za ka yi amfani da ita ba. To duk takardar take ɗauke da ilimi mai amfani, tana da kima, tana da daraja, bai kamata kai tsarki da ita ba. To balantana kuma takardar kuɗi, wai kai saboda kai ne ka nuna kana da kuɗi sai ka ɗauko dala ka katse kashi. To na nuna cewa kana da ƙarancin tarbiyya ta addinin musulunci, kuma a ƙwaƙwalwarka ma akwai motsi. Eh, sannan kuma a gurguje daga cikin wannan gabar dai, duk malamai sun hana tsarki da kuma abin da zai iya cutar da mutum.
Assalamu alaikum.
Kamar ka ɗauki wata fashashe kwalba ka ce za ka yi tsarki, in ka farɗe kuma ka ga da matsala ko? To duk wani abu da zai cutar shi ma ka ai da shi, abin da zai cutar da lafiya ko abu mai alfarma ko abinci ko makamantansu. Na'am.
Malam, da aka ce ba za a yi amfani da takardar ilimi ba, kamar haddasa jarida haka, Ko makamancin haka.
In dai ilimi ne a ciki, duk ba za a yi da su ba, saboda a cikin jaridun za ka iya samu lokacin ambaci sunan Allah a ciki.
Kwarai da gaske, inda baka tantance ba.
Ana samu ko ba a samu? Ko geography ya ilimi ne shi ma, bai kamata a wulaƙanta shi ba. Kuma duk mafi yawanci irin wannan takardun da zaka ce kamar jaridu, mafi yawanci jaridu da ake yi wa abola ita zaka ɗauko ba. Ta ɗebi abubuwa da yawa kuma ka cusa a cikin ka.
Kwarai ma kuwa.
Ai ba ka samu sabon jarida ka saya dan kai tsarki ba, ko? Ko za ka sai sabon jarida kawai dan kai tsarki? To shi yasa mutum ya lura da me zai tsarki da shi, kai da ko wani abu. Alistin jawo bi aqall min thalathati ahjar, shi ma kuskure ne mutum ya tsarki da ƙasa da dutse uku. Kuskure ne, sai inda dutse ɗaya zai amfani da fussa uku. Sai alistin jawo menene? Sai adamu dalki yadihi ba'da listinja, rashin wanke hannu, rashin gurje hannu bil ardi da ƙasa, awil ghusl bis sabun, ko wanke shi da sabulu. Shi ma wannan kuskure ne mutum da yake yi. Ya kamata ka goge hannunka da ƙasa ko da abin da zai tsaya matsayin ƙasar, ko ka wanke da sabulu. Dan karkaje mai malai ce, saboda karkaje masallaci da baka wanke hannunka ba, ka yi bayan gari baka wanke hannu ba, ka tafi masallaci hannun yana wari, ka cutar da masallata. Shine ya ce wa ta'azzil musallin minha. Zaka cutar da masallata, kuma ka san ko da abin da yake halal ka ci, inda yana ba da smelling, bai kamata ka je masallaci ba, balantana abin da yake haramun. Kuma za a ce wa man akala thuman aw basran aw qurrathan fala yaqrabanna musallana aw masjidana. Duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa ko lawashi kai je masallacin, balantana kuma wanda yake warin kashi. Ta gana matsala da matsala sosai. To sai mutum ya wanke ko bayan abin da zai iya janyo kansa na cututtuka. Ana bi rata radiyallahu anhu kan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza atal khala'a, idan ya je biyan buƙata, ataituhu bima'in fi taurin, ba thaurin ba, thaur bijimi kenan, taur kuma shine buta ta tasa, auri kuwa ko kuma jallo ko buta ta wannan ta fata. Ita to sai in je masa da ruwa, fastanja thumma masaha bihi al-arda, sai yayi tsarki kuma sai ya goge hannunsa, thumma masaha yadahu ala al-ardi, sai ya goge hannunsa da ƙasa. Da haka yanzu in kai bayan gari lallai ka wanke da sabulu ko abin da ya tsaya matsayinsa ko ƙasa ko makamantansu. Sai na 13, at-takhalli, biyan buƙata, ya ce qada'i al-haja fi turuqat wa mawadi wal mawarid wa dhul. Mutum ya je ya biya bukatarsa akan hanyoyi ko magudanar ruwa ko cikin inuwa. Wannan ma kuskure ne babba da mu 'yan Najeriya ko san mun yi fice za a cira mana tuta a kai. Allah ya kare. Mutum kawai kaga ya tsuguna yana bayan gari. Malai yake cewa wa mawaridin nas a gura da akan hanyar mutane da kuma guraren magudanar ruwa, kamar bi'ir rijiya, aw makanin yatawaddau fihi, ko gurin da ake alwala, yatawaddau fihi nas, inda mutane suke alwala. Kawai lokacin sai ga an ware ban daki domin bawali, kana shiga sai ka tarar wani yayi bayan gari a ciki. Ana samu ko ba a samu? Wani gurin ma famfuna ne na alwala ka jira a gurin, amma sai wani ya tsuguna a gurin yayi bayan gari. To duk wannan yana cikin ba wai ma rashin addini ba, har ma da rashin kimanta kai da rashin mutuntaka a ciki, da akwai shi a ciki. Aw min naharin, ko kuma wani wata korama, wa ghairihi, da makamantansu, alal ma, akan ruwa, wa dhilluhum, da kuma inuwarsu. Wa kadhalika fil juhri, haka a cikin ramuka, wa huwa sakanul jinni, kasan kuma ramuka matsugunan aljanu ne, eh, za su iya cutar da kai, tunda sahabi ma ba su bar shi ba, balantana kai, akan yin biyan buƙata a cikin me, a cikin rami. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam an zalika fa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqul mala'ina thalath. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron, ku kiyayi guraren janyo la'anta guda uku. Albarazu fil mawaridi, shine mutum ya biya buƙata a magudanar ruwa, inda ake amfani da ruwa ka je ka biya buƙata a gurin. To wannan zai janyo maka la'anta, saboda duk wanda ya gani zai ce kai Allah ya tsine, kai Allah wadare, kai tir. To nan tsino ko binka za ta, tunda manzo Allah ya maka shaidin kakkaje. Wa qari'ati tariq, da kan hanya, shi ba gurin biyan buƙata ba ne. Wa dhilli, haka da cikin inuwa. Daga Abu Hurairah kuma Allah ya kara masa yadda yake cewa manzo Allah ya ce ittaqul la'anaini, ku ji tsoron masu janyo la'anta da yawa, masu yawan la'anta. Qalu wa man la'anani ya rasulullah? Suka ce soya masu yawan janyo la'anta ya rasulullah? Yace alladhi yatakhalla fi tariqin nasi aw dhillihim aw fi dhillihim, wanda yake biyan buƙata a hanyar mutane ko inuwarsu. Za ga wani lokacin daga dara ma za a je a samu ƙofar gidan mutane a yi musu.
Ni da wasu suna yi min a ƙofar gida, sai a ce a gidan ɗan izala ne. Kawai sai a zo daidai inda zan saka fata da asuba sai a yi. Wallahi. To wani makocinmu mutumin kirki bawan Allah, alaramma ne mai almajirai. To dai gana ka sai ya fito da wuri sai ya wanki. To ganin malamin su yana wankewa da kansa sai aka daina. Wallahi. To kuma wani yake ba mu labari ya ce shi har a cikin turminsa ma aka yi bara aka yi bara. Ba na ci fa yi almajirai ne suke yi ba fa. Eh, ba ce, amma dai mafi yawanci su ba a musu ban ɗaki. Ko za a ba su rubabbe su ci, ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago. To a ba da ɗan dago-dagon su ya daddage abubuwa, kuma ba a ba su gurin da za su fitar ba. Kaga akwai matsala ko? Yana ya ce a cikin turmi shi aka yi masa turmi fa. Kaga babu daɗi abu. Wasu yan uwa kuma yanzu mutane da yawa inda ake da matsalar ruwa, in ana ruwan sama sai su tara su ta ɗiba ko? Wasu ba a san wanda ya ba, kawai ya alera da ya wulwula sai wulla kan suru. Ko kuna nan kuna shan ruwa kusa. Ba wace ce karantar da baka sani ba. Ba fa cewa ne ka daina tarar ruwan kan soran gidanka ba.
Yarbawa sun fi wannan.
Ba a. Kaga kabila? Ya haƙuri.
Na yi tsokana.
Ya haƙuri, kai ma an tsotso kai. Wannan ta faru shi ma ga wani makocinmu, shi kuma jiya kawai sai ga ɗakinsa ya fara zuba, da aka hau aka duba sai aga ashe leda ce da ta daɗe a gurin ta zauna, sai gurin kwanan sai ya lalace ya fashi. Ashe leda ce aka yi wannan aka jefa masa. To yanzu wani durwan da aka ta sha. To da irin wannan shi sa a cikin magana jari ne ko a menene wanda aka yi baki suka zo bayan sun ci abincin suka yi abubuwa a ciki ko shi ma da bisan ta kan tsiya, shi kuma ya ajiye abin ya bushe, sai da suka dawo ya musu fara ya dame musu. Ai kun san labarin sai a tuno. To gaskiya dai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne sosai. A
Gaskiya ya fi tsari gaskiya.
ya isa, muje muje. Inuwa ga shi magana Khattabi tana da muhimmanci a karanta ta, tana da muhimmanci, amma ba za mu samu dama karanta ta ba. Sai mu tafi kan hadisin can ƙarshe cewa inuwa ba kowace aka hana yi ba. Idan inuwar da ake mutane suke amfana da ita ne to an hana. Kawai mutum ya zo zai zauna sai ya ga ya taka kashi a majalisar su da suke zama, ko ya zauna a kai, ai ba zai san da zai tsine maka ba, ba zai sani ba. Ka gani? To shi isa, amma idan inuwa ba amfanin komai da ita to ba matsala. Shi yasa mun wuce cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya buƙatar sa a haishu na khalin ko? An ce haishu na khalin muka ce duhuwar dabino. Kaga dole tana da inuwa ko? To nan ba matsala. Sai akhdahum fiha khilaf. Kusakuran da suke da saɓani a ciki akwai istiqbal qiblati wa istidbaruha bi gha'idin aw bawlin. Fuskantar qibla ko juya musu baya da bayan gari ko bawli. Mu tafi hadisin Abu Ayyub al-Ansari da yake cikin babu. Gashi nan layi na biyu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atatumul gha'ida fala tastaqbilu al-qiblata wala bi gha'idin wala bawlin wala tastadbiruha. In kun zo biyan buƙata ka ku fuskanci alqibla da bayan gari ko bawali, wala tastadbiruha, kuma ka ku juya alqibla baya. Alqibla shine jihadul ka'aba ko? Fa walli wajhaka shatr al-masjidil, in ka kalla masallacin Ka'aba kakka kalle shi in zaka biya buƙata, kuma kakka juya masa. Sai manzo Allah ke walakin sharriqu aw gharibu, sai dai ku yi me? In za mu fassara da Hausa sai mu ce sai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Ba ga mu a nan fassara ta mu bata fito fili kenan. Mun ce ka akalla ko mun ce akalla kenan, ko ba haka ba? Saboda mu alƙiblar tamu inda Ka'aba take shine gabas da yamma, sabanin wanda manzo Allah ke faɗa a Madina, su alƙiblar tasu tana tsakanin kudu da arewa ne. Har sai a ce to ka kalli mahudar rana da mafaɗarta. Za a iya kallon kai mahudar rana da mafaɗarta, amma ka kalli kudu da arewa, an gane? To mu nan sai dai a ce a kalli kudu ko a kalli arewa. Yace to da suka samu wani umarni daga manzo Allah ce, ya ce fa qadimna shama, sai muka je Sham, wajadna marahid, muka tarar da toilet buniyat mustaqbil alqibla, an gina suna kallon alqibla. To gashi kaga sun ci karo da umarnin manzo Allah kenan. Manzo Allah ce ka kalli alqibla, ka ajiya mata baya, su kuma wannan toilet din an gina ta tana kallon alqibla, za ta saba manzo Allah kenan. Yace fanan harifu anha, ya ce sai mu kauce, mu bauɗe, mu waske.
Duk da ita toilet din gabas za ta sa ka kalla, kai kuma sai ka ƙi, sai ka kauce mata don cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita duk da haka sai mu kora wa nastaghfirullah da istighfari. Mu kauce kuma mu istighfari. To wannan asalin umarnin kenan. Anan kafin mu wuce hadisin za mu ishara cewa duk wanda zai gina gida to ya cika umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama cewa ka tabbatar ban ɗakunan ka ko za ka gina gida ko an baka kai kwangila ko ma menene, tunda ko da kwangilar ta Najeriya ta ga wasu Najeriya musulmai ne da arna ko, to amma shi arna da ba a ce ka kalli nan ko ka kalli nan ba a cikin hadisin Salman ko manzon su bai koya musu komai da komai da komai ba. To sai ka yanda daman in musulmi ya zo ba zai cutu ba, zai samu ya kalla yanda ya kamata. In kuma ka je inda ba a samu an yi hakan ba, to kai ma sai ka ta Abu Ayyub al-Ansari. To sai malam ya kawo mana hadisai guda uku. Hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu ya ce wata ran na hau kan soran na Hafsa, sai na hangi manzo sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙata, ya kalli Sham kuma ya juya wa Ka'aba baya. Kaga kenan manzo Allah wancan hadisi ya ce ka kalle ta kuma ka juya mata baya, a nan kuma ga shi da kansa ya juya wa Ka'aba baya. Sai jumhurul ulama suke cewa kenan idan a fili ne fetal, sai wancan hadisin na Abu Ayyub na cewa ka ku kalla ka ku juya baya sai ya aiki. Idan kuma a cikin gini ne, cikin banɗaki, cikin makewayi ne, cikin zagaye ne, to sai hadisin Ibn Umar shi ma sai ya aiki. To da iya hadisin kenan da ba da matsala. Amma kuma akwai hadisin Jabir bin Abdullah, shine in ka tafi sakin layi na biyu, layi na ukun ƙarshe, ya ce li qawli Jabir radiyallahu anhu ma, an gani na annabi sallallahu alaihi wasallam an taqbil al-qiblata bi bawlin, manzala ya hana mu kan mu fuskanci al-qibla da bawali. Yace fara'aitu qabla an yuqbada bi amin yastaqbiluha, ya ce sai na gan shi kafin Allah ya karɓi rayuwarsa da shekara guda ya fuskanci al-qibla. To kaga wannan hadisin kuma bai ce a ciki ko a waje ba, to kaga ya wargaza wancan jami'in ko. To yanzu me ya kamata, wanne ne rajihi? Shine abin da malamin ya rajjaha a cikin littafin, shine wancan umarnin na manzon Allah shi kawai za ya aiki da shi, saboda aiki kamar aiki ne ya karo da umarni. To ga ya nuna cewa tunda musamman ma tunda aikin bai yi shi a gurin da ya so a gan shi ba ko da ya shi a gurin da za a yi iktida'i da shi sai a ce to kuma an ce za a aiki da wani hadisan guda biyu, to wancan hadisin na Abu Ayyub ya tashi daga aiki kenan. To kuma yana maka su karan kan sahabban Abu Ayyub ya yake yi, ya ya ce sahabbai suke yi karkacewa ko haka a ban daki na ma ya ce suna me, kuma suna me, suna istighfari. To kenan sai a ce wannan aikin da ya zo a cikin hadisin Ibn Umar da hadisin Jabir khasun bin Nabi, khususiyar manzon Allah ce. An gane wancan hadisin na Abu Ayyub kuma shine mai ake aiki da shi ko a ciki ko a waje. An gane maganar jumhur sai ka aje ta a nan, ko a ciki ko a waje wanne zaka yi aiki da hadisin Abu Ayyub. Amma ko ba abin tada har ƙarƙarin waya ba ne. In ka ga mai ɗaukar maganar jumhur ba abin a rigima ba ne, sai ku tattauna. Sai ku tattauna a cikin can muqaddima inda na wuce nace ku karanta, ba wanda ya karanta. Akwai wani sakin layi da yake magana cewa fa babu wani malami a duniya dan ya zo ya yi tarjihat ake daina samun saɓani, ko akwai? Babu. Da Malik ya zo bai hana saɓani ba, kafin shi Abu Hanifa ya zo bai hana saɓani ba, bayan Malik din ma Imam Shafi'i da Ahmad sun zo duk ba su hana saɓani ba, sai Ibn Taymiyyah sun zo duk ba su hana ba. Sai daga an ce tarjihat, ikhtiyarat ko na wani na wani. A wannan zamanin ma Ibn Usaymin ba ƙoƙarin da bai bana fatawa da ijtihadi da sauransu, kuma an yi da gagarumi ne hamshaki ne, amma bai hana saɓani ko ya hana. Albani ma bai hana ba, ba wanda yake hana saɓani. Da kakka ɗauka wai dan kai littafin da abin da ya rinjayar shine ƙarshen magana, final of discussion, ina ba haka ba ne. Ka dai fahimci hujja mai ƙarfi, to dole ka ga yana sabana ka sai ku tattauna a fahimci juna, ka karar da shi ya karar da kai wanda ya fi ƙarfin hujja, kuma sai a karkata zuwa ga abin da Allah ya zo da shi da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai na gaba, akhta'uhum 'inda alwudu, kusakuran da masalato. Akwai wasu kusakuran da wani zai iya tuno mana wanda muke yi wanda malam bai faɗa ba a yayin biyan buƙata. Eh, fitsari a tsaye, shi fitsari a tsaye zai iya haramta, zai iya wajabta, zai iya zama kuma mubah. Idan za ka yi fitsari a tsaye inda za a ga tsaraicinka ko inda fitsarin zai bata maka jiki, haka wannan ya haramta ko? Idan kuma ka je gurin da in ka tsuguna za ka ɗebi cuta kuma ka ɗebi ƙazanta da najasa, shi kuma sannan ka miƙe ɗin babu wannan, kuma ba za ka tsaraicinka ba zai ɓata gaba, ganin kuma tsayawar ya waje ba.
To ya danganta shi fitsari a zai.
Akwai banɗakunan da ake yi ma dole a tsayen za ka tsaya a yi.
Eh, amma ana yi a Najeriya ko?
An fara yi.
Ina baka tuna mun da wannan ba. Akwai wani mutumin mu ana musabaka ne a Egypt. Ba mu da lokacin labari. Ana musabaka ne a Egypt ta Qur'ani. To sai aka ɗauko wasu da ƙasashen Afirka haka. To da muka je sai muka tarar da wani wasu Hausawan mu. To sai izo ya ga ruwa gare gare a guraren da ake ara sama bal gurin yin fitsari. Saboda in ka zo kawai in fitsari za ka yi, an yi kariya a nan, an yi kariya a nan, nan kuma ruwa yana ta zuba gare gare ina zuba. Inda kana yin fitsari ma ba zai ma jira ba, kawai wucewa zai yi ruwa. To shi kuma kawai nan ban Allah namu da ya ga ruwa gare gare yana zuwa kawai sai fara. To mu kuma saboda kan Laraba su gani a zo a ringa muka zo arama arama wannan ba gurin fitsari ne. Ice nan din aka ce nan din, ice nan ne gurin fitsarin, ice da Allah ku rabu da ni. Wallahi ya ci gaba da sharuwa, yana cikin sai wani ya zo ya fara fitsari a gefensa. Sai ya kalla. Ce to ya za a yi daga makotan Najeriya yake. No.
Kamar in ka je a Mandar Kaduna.
Eh.
Masallacin Amurka ba inda ke da
Eh, to duk wannan ba matsala. Duba matsala. In dai mutum tsaracin, in tsaracin mutum misali a ce akwai wanda ake fitar da gari. To wanda yake nan zai ganin tsaracin nan, to nan ya haramta. An gane? Ba wai dan yin fitsari a tsayen ba. A saboda me? Kallon tsaraicin. An gane? In dai babu wani dalili babu matsala. To mu je akhda'u inda alwudu, kusakuran masallata a gurin yin alwala. Akhda'u la khilafa fiha. Kusakuran da babu saɓani a ciki akwai na farko at-talaffuzu bin niyya. Wa ita niyya so ake a furta ta a fili ko kuma so ake a yi ta a furta ta a sirrance? A sirrance? Duk ba ɗaya yawa. Ba wannan ba wannan. Ka san me yasa aka faɗa a sirrance? Saboda me yasa ma na tambayar? Da yawan muna kuskure, muna ɗauka cewa an ce al-israru fi sirriya, ai karatu a sirrance a gurin da ake sirranta karatu, sai mu ɗauka an ce ai karatun zuci. Sai ga mutum wani ma har damƙe leɓen sa yake, wai dai ka tabbatar da gaske ba karatun yake ba. Wallahi sai ga mutum ya wani haka ya ma damƙe, ka tabbatar ba karatun yake ba. To ba haka aka ce ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin ma yana karatun asirrancen za ga gemun sa yana karkadawa, alama yana yi. Har wani lokacin ma ya dan saki kalma ɗaya biyu a dan ji. Eh. To amma dai tunda an faro nan, da haka ita niyya mahalluhal qalbu, mahallinta a zuciya yake. Eh, ga magana Ibnu Taymiyya can, ina kuma duk wani aiki yana buƙatar niyya. Manzo ce innamal a'malu bin niyyat. Sai kuma malaka mana magana Ibnu Taymiyya ce niyya ta wajaba ga tsarki. Tsarki kala biyu ne ko? Akwai taharatu hadathin, akwai taharatu hadath. Ya kasu kaso nawa? Akwai hadath akbar, akwai hadath shi hadath akbar shine an ce kari, wato abin da yake karya wanka kenan, ya zama hadath akbar, abin da duk in ka yi shi to sai ka sake yin wanka kafin kai sallah, ya zama alhadathul akbar kenan. Alhadathul asghar kuma abin da duk in ka yi shi kafin kai sallah sai ka sake alwala, shi ne alhadathul me asghar. To sai Ibnu Taymiyya yake cewa wa'annan in zaka yi su wa tajibu niyyatu li taharati alhadath al-akbar wal asghar. In dai hadasi ne kana buƙatar sai ka yi niyya gurin yin musu tsarki. Zaka alwala kana buƙatar niyya, zaka yi wanka kana buƙatar me? Ice lal khabas, banda hadathul akhbas, banda al khabas afwan, wato tsarkin Dauda, najasa ta taba jikinka, ruwan fitsari ko bayan gari ko wani abu makamancin wannan najasa ya taba jikinka, to shi wannan baka buƙatar sai kai niyya yayin wanke shi. An gane? Shi ne abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa. Yace wannan shine mazhabin jumhurul ulama. Kuma sannan wala yajibu nutquhu biha sirran, bai wajaba ka furta niyya a sirrance ba, bi ittifaqil ulama al arba'a, bi ittifaqil a'immat al arba'a, tare da haɗin kan malamai Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad rahimahumullahu ta'ala. Wa shadda ba'd al mutaakhirin fa awjaba an-nutqa biha. Wasu daga cikin malaman baya baya sun yi shuzuri, wato sun bauɗewa abin da malamai suka faɗa, suka ce wajibi ne a furta niyya, wa huwa khata'un mukhalifun lil ijma'. Wannan kuskure ne da ya saba wa ijma'in malamai. Gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi ina alamu dhikri in Allah ya raya. To subhanaka allahumma na
Kan an matsa kan cewar sai dai a yi wannan a kaucewa al'ula ko ba da baya ko ba da gaba.
Yawwa, eh.
An matsa cewar nan a ɗakuna yanzu yawancin ɗakunan ba haka ne.
Yau wato ciyaman shi dama abin da ya kamata tun da farko shi mutum musulmi ya ringa gina ban ɗakin sa inda ba zai saba wannan ba. To amma idan mutum zai sha wahala a cikin bayi din, wato makewayin an gina shi yadda zai kalli alƙibla, kuma zai sha wahala in ya zo gurin karkacewar, to a lokacin la yukallifu lahu nafsan illa wusa. Amma abin da yake mafi ƙarfin hujja kamar yadda makaranta shine me a karkace ko a ciki ko a waje na.
A cikin dutsen nan mutane ne guda biyu sai suka hau abin hawa kamar mashin, za su tafiya mai nisa, kuma a hanyar ba a samu ruwa ba.
Eh. Eh. Eh.
Akwai mutum ɗaya wanda baya jin fitsari. Aka ga ya motsa kuma a ce an kai ta sai ga ya ɗan fara yin fitsari gaggawa ya ajiye shi kawai, sai aka yi sauka sai fitsari sai da dutse.
Eh. Eh.
To kuma in ya sami dutse ya zai yi game da tsarkin jikinsa wajen sallah?
Ko fitsarin ya taba shi?
Ruwa ya taɓa.
Inda ake magana tsarkin ruwa da tsarkin dutse, gaba ɗaya malamai suna faɗa cewa tsarkin ruwa da tsarkin dutse inda ita da yasa ba ta fantsama ba. Mutum ne ya kashin sa kamar kashin dabbobi, kuris kuris ya sauka, za guri ɗaya ne. Amma in ya zama ya baje, kowa ya ba wanda ya magana dutse a wannan gurin. An yi ittifaqi akan da ruwa za a yi amfani. To shi wannan in yi baki ƙoƙari babu yadda zai, babu ruwan da zai kawo da shi, la yukallifu nafsan illa wus'aha shi ma. Duk da akwai malamai suna cewa lokacin bushewa ma tana cikin mutahhirat. Da tahawul, me tahawul? Misali kashi ya zama ƙasa. To tun da ya tashi da kashi ya zama ƙasa, ƙasa mai tsarki ce ko mara tsarki? Kaga ya kashi shi yake da najasa. To ya samu tahawul, ya zama ƙasa, to ya zama mai kenan? Mai tsarki. Zaka wannan gurin insha Allah ba shi da matsala. Barka da lafiya, assalamu alaikum.